Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Akif ya iso gida, ya yi wanka, ya zauna cin abinci. Hankalin shi na kan labarin matar nan da aka ba shi. So kawai yake yi ya tabbatar shin Arifa da ya sani ce ‘'yarta ko kuwa wata ce daban. Anty Murja ce ta dawo da shi daga dogon tunanin da ya faɗa ta hanyar dafa kafaɗar shi ta ce, "Lafiya kuwa auta?" Murmushin yaƙe ya mata ya ce, "Lafiya lau, gaskiya ban ga alama ba. Tun da ka zauna a nan kake juya spoon ɗin hannunka amma baka kai ko loma ɗaya bakinka ba. Kuma na san wuni kai baka ci komai ba." Hamma da ke ƙarasowa gun ya karɓe maganar da cewa, "Ai rashin cin abincinsa ya zo ƙarshe don na ɗauko masa wata chief cook da za ta ringa masa girki lafiyayye. Na ma ba ta list ɗin abubuwan da yake so." Gaba ɗaya bin shi da kallo suke don sun san Akif dai iya abincin gida yake iya ci. Katse su ya yi da cewa, "Ya dai na ga duk kun zuba min ido da magana ne?" Anty Murja ce ta ce, "Amma ka san ba kowane jagwalgwalo yake ci ba ko? Ko so kake ya ci abincin wata ya kwanta jinya?" "Malama, ki saurara min, na san me nake. Akif, tsaftar Safiya ba ta yi maka ba? Ba za ka iya cin abincinta ba? Bayan a cikin ofis za ta ringa dafa ma kana kallon ta, ko za ta yi abin da bai ma ba?" Gyaɗa kai yake kamar ƙadangare, sai dai bai ce komai ba. Don haka Hamma ya ce magana ta ƙare tunda ya yarda. Anty Murja dai tunaninta a yi dai ta gani in tusa za ta hura wuta. Shiru gurin ya ɗauka na tsawon wani lokaci, Hamma ya kawar da shirin da, "Madam, za ki bani abinci kuwa?" Tashi da ta tura masa ta wuce, ya girgiza kai ya ce, "Ke dai ba kya girma." Akif bai ji daɗin halin yayar tashi ba, don haka ya tsokano ta. Ya ce, "Hamma, ka bari in samo ma yarinyar da ta iya tarairaya." Ya faɗa yana gintse dariya. Ɗan tsayawa ta yi don jin amsar mijin nata, duk da ta san kullum amsa ɗaya ne yake ba shi. "A'a, bari ni in lallaɓa tsohuwar matata ta ji daɗi." Don ta san tsokanar ta yake, sai ta ji ya ƙara da, "In ta gama tsufa ka auro min yarinya ɗanya jagwab." Ya ƙarasa yana kallon ta ta wutsiyar ido, ai ko juyowa ta yi za ta fara bala'i. Akif ya tare ta da, "Wallahi wasa muke miki. Amma fa kullum ina faɗa miki aure nufin Allah ne, in Allah ya yi zai Ya ishe ka haka auta, na faɗa ma ba na son irin maganganun nan, saboda haka ka daina, ba na so." "Haba, ya haka? Yanzu in jikokinki suka zo suka ga kina ma kishiya kuka, ai sai su raina ki. Yanzun to sai me? Ni da kishiya dai har abada insha Allahu." Ta faɗa tana shigewa. Dariya suka yi mata sosai, in dai kana son ganin tashin hankalin Anty Murja to ka mata batun kishiya. Sallar magariba da isha'i suka yi suka dawo gida, kai tsaye Hamma sashinsa ya nufa. Yana cewa Akif, "Ni dai ka ja min satin nan kaf a lallashi zan ƙare." Aniya na ganin shi ta tashi ta bi shi, sai dai ba ta yi magana ba, ya san fushi take yau bai je school gunta ba, kuma bai dawo da wuri ba balle ya samu time ɗinta. Zaunar da ita ya yi, magana yake yi ƙasa-ƙasa tun tana dakewa har ta fara murmushi. Ƙarshe ta ƙyalƙyale da dariya, tashi ya daga tsugunnon ya ce, "To mene ne labari? Ina so ki bani labarin abin da ya faru kaf a school ɗinku." "Ba wani abu ba ne fa, kawai dai." Ta ba shi labarin komai da ta san ya faru. Suman zaune ya yi, bai ma san me ta ci gaba da cewa ba tun da ya ji wai an wulaƙanta Arifa, an kore ta saboda school fees. Girgiza shi ta yi ta ce, "Daddy, lafiya?" Dafe kai ya ce, "Mu je in raka ki gurin Mommy, kaina ciwo yake." "Daddy, let me call a doctor." "No, zan sha magani in kwanta, it will be okay." Raka ta yi suka yi sallama ya wuce ɗaki, kiran barista ya yi ta wayar shi. Tunawa ya yi da katin school ɗin, don haka ya je ya hargitsa kaya, amma saboda a hargitse yake komai bai gani ba. Tunawa ya zai iya samu a kayan school ɗin Aniya, sai dai ya mata wayo saboda ta bar shi ya yi abin da ya kamata. Ɗakin Hajar ya nufa, sai dai ya kasa ƙarasawa, to me ma zai ce mata? Waya ya ɗauka ya mata text kan ta je ɗaki gun Aniya ta samo mai lambar principal ɗinsu a cikin school material ɗinsu.
Murmushi ta yi, ta san buƙatar ta za ta biya don zai gane ta biya wa yarinyar. Forwarding number ta mai, ya kira sau ɗaya ba a ɗauka ba, sai a na biyu ta kusa tsinkewa. Daurewa ya suka gaisa, ya ce mata ya kira ne kan school fees ɗin Arifa. Ta ce ayya, na ta kiran lambar mamanta amma ba na samu. Dama ina so in faɗa mata Mrs. Akif Sufyan ta biya mata. Sai dai a matsayin loan, saboda haka za ta biya in ta samu. Ok, na gode, ya faɗa yana kashe wayar. Hajar ya kira, jiki na rawa ta ɗauka, ya ce me yasa za ki ba da bashi da sunana? So kike ki zubar min da mutunci? To tun muna mu biyu ki janye maganar bashi kan yarinyar nan, ki ce kin yafe. Kit ya kashe wayarsa. Ta kira ta kira ya ƙi ɗauka, don haka text ta mai da bayanin yadda abin ya faru. Ya yi ta juya waya yana tunanin tsaurin hali irin na yarinyar. Ko ba komai yarinyar ta ƙara shiga ransa saboda wasu hali nata da ke kamanceceniya da nashi. Allah ya kai mu gobe zai je ya ganta su yi magana. Ayyuka ya ƙara ragewa kaɗan sannan ya yi alwala ya zo ya kwanta, a haka barci ya awon gaba da shi. Kafin ya tashi gurin ƙarfe 2 don gabatar da nafilolinsa kamar yadda ya saba, sai dai yau tsintar kanshi da addu'a kan in har ya tabbata Arifa 'yar mai aikinsa ce, to Allah ya ɗora shi a kanta ta yarda riƙonta ya dawo gunshi, ko da hakan yana nufin ita ma za ta dawo gidan da zama ne. Nan kan sallaya barci ya ƙara yin gaba da shi. Asubar fari duka ɓangarorin suka tashi suka gabatar da ibadunsu. Ummi bayan ta tashi Arifa ta yi sallah sun yi karatu ne ta taimaka mata ta yi wanka, sannan ta bar ta don ta shirya, ita kuma ta haɗo musu abin karyawa suka karya. Tare suka fito inda su Arifa suka tafi a mota, ita kuma mai napep da Arifa ne zai zo ɗaukar ta. Da haka gida ta koma don tana da sauran time. Sai gurin ƙarfe 9 za ta gurin aikin, 'yan gyare-gyare ta ƙarasa wanda ba a rasa ba, sannan ta kishingiɗa kafin lokaci. Akif ya tashi ya shirin ofis tsaf don so yake in ya fita daga can ya wuce ofis. Ya sauko ya samu an shirya Aniya tsaf, da gudu ta taho gurin shi, ya buɗe mata hannu ya hugging ɗinta. Sannan ya ɗaga ta sama yana ɗan juya ta, dariya ta ringa yi. Sauke ta yi yana murmushi, shi ma maƙalƙale shi ta yi don jiri-jiri take ji. Sai da ta ji ta dawo daidai sannan ta fara jawo hannun shi. Ya sunkuyo daidai tsawonta, peck ta mai sannan ta ce good morning Daddy. Morning my one and only daughter. Ya faɗa yana miƙewa tsaye. Daddy. Na'am baby. Daddy, ka sha min alƙawarin za ka kawo min sibling amma har yanzu ba ka kawo ba. Ta faɗa tana shirin yin kuka. Why now? Me abin kuka? Jan hannunta ya yi yana janta da wasa suka shiga mota, direba ya ja suka fara tafiya. Daddy, kullum ni kaɗai zan ringa wasa? Ni ma ina son ƙani ko ƙanwa da za mu ringa wasa da ita. To kar ki damu. Soon akwai sister ki da zan ɗauko saboda ku ringa wasa da ita. Kin ma san ta, amma dai ina so ki min alƙawarin ba za ki taɓa wulaƙanta ta ba. Za ki karɓe ta hannu bibbiyu. I promise you, Daddy. Ya yi hakan. Yanzu ki yi maza ki je aji. Ki dage ki yi karatu. Okay Daddy, bye. I love you. Ta tafi sai ta dawo da gudu ta mai peck sannan ta wuce cikin makaranta. Magana ya da direbansa, gani ne kawai ya miƙa mai key ya fita. Ɗaya daga cikin motocin da suke bin su direba ya shiga suka wuce suka bar Akif a gurin. Yana nan motar su Abida ta ƙaraso, buɗe motar ya yi ya zuro ƙafar shi ɗaya waje. Su Arifa sun iso, dama sun yi shawarar duba Angel yau, saboda maganar sama musu aiki da suke so ya yi. Akif na zaune ya gansu suna ta waige-waige, gani ya lokaci na neman ƙurewa. Kar lokacin assembly ya yi ba su yi magana ba. Da haka ya ƙarasa ya dafa kafaɗarta, juyowa ta yi da tsiwa sai suka yi ido huɗu da shi. Ajiyar zuciya ta sauke, shi kuma ya sauke hannun shi yana murmushi ya ce little, kin ɗauka waye? Na ga da faɗa za ki yi. Girgiza kai kawai ta yi. Abida ta ƙaraso gurin da murmushi ta ce good morning Saviour Angel. Morning, how was your night? Alhamdulillah. Aron friend ɗinki nake so ki bani, ban sani ba ko zan samu. Ya ƙarashe faɗa da fara'a a fuskar shi. Alright, to ba damuwa. Ta faɗa tana yin gaba don shiga makaranta. Gaishe shi ta yi ya amsa, sai duk suka yi shiru suna tunanin ta ina za su fara. Akif tsoron shi kar ya yi maganar school fees ta ga kamar shi ya aiko aka biya mata. Ita kuma ta rasa ta ina za ta tambaye shi ya ba ta aiki. Sai kuma suka buɗe baki a tare da niyyar yin magana, murmushi suka yi sannan suka ƙara magana a tare. Sai kowa ya shiru na wani lokaci. Sannan suka ƙara magana a karo na uku tare. Akif ya ɗaga mata hannu ya ce it is getting late. Ki je kawai, zan dawo, in kun tashi sai mu yi magana if possible. Ok, Allah ya kai mu. Amma kafin ki tafi ina so ki faɗa min wani abu. Babanki yana ina?
Ƙwalƙwal ta da ido, nan da nan hawaye ya taru, hannun shi ya sa ya goge mata hawayen sannan ya ce, "Ki yi haƙuri. Ban san cewa tambaya ta za ta sosa ranki ba, da ba zan tambaye ki ba. I'm so sorry, please." Riƙe hannun shi tai tana girgiza kai kafin ta ce, "Ka daina bani haƙuri, ni ina kuka ne kawai saboda ban ma san babana ba, ba abin da na sani. Kawai an faɗa min mamana ba ta haife ni ba ya rasu. Allah ya ji ƙanshi." "Amin, na gode, ki je, kin ga har kun shiga aji, zan dawo. In ban samu dawowa ba ki samu waya ki min flash. I will give you a call." "To, insha Allah." Ta faɗa tana sa numbarsa a jaka. Rako ta ya har bakin gate ya ga ta shiga school ɗin sannan ya juya ya shiga mota ya nufi ofis ɗin shi. Zuciyar shi na ba shi tabbacin cewa i, Arifa 'yar mai aikin da Hamma ya kawo masa ce, in kuwa haka ne dole ya kyautata rayuwarsu. Kafin Allah ya ba shi sa'a ya karɓi riƙon Arifa ya dawo gurin shi. Da salama ya shigo ofis ɗin. Idon shi ya sauka kan kuɗin da ya ajiye mata jiya lokacin tana sallah. Kallon ofis ɗin ya tsaf, bai yi mamakin rashin ganin ta ba, saboda ya san ya sammako. Ɗakin da aka tanadar masa a ofis ɗin ya nufa ya cire suit ɗin jikinsa ya rataye. Sannan ya kwanta don ya ɗan huta kafin anjima. Ummi tana cikin baccinta mai daɗi ta ji ƙwanƙwasa ƙofa, tashi ta yi da addu'a ta kalli lokaci da azama ta tashi. Ta ɗau hijab ɗinta ta saka. Jakarta ta ɗauka sannan ta fita, sai da ta shiga sannan suka gaisa suka fara tafiya. Yana kawo ta gate ɗin ta ji gabanta ya faɗi. Hakan shi ya tabbatar mata da Akif ya riga ta zuwa kenan. Don haka a sanyaye ta shiga tana gudun neman maganar shi. Sai dai ko da ta shiga ta ɗan jima a tsaye sannan ta yanke shawarar knocking, ganin ta yi gurin sau uku amma ba a amsa ba. Sai ta yanke shawarar shiga cikin ofis ɗin kawai. Wayam ta gani babu kowa a ciki, ga shi jikinta yana bata tana kusa da shi kuma babu alamun akwai mutum a toilet, amma bari ta jira. Don haka ta fara gyaran ofis ɗin har ta gama babu alamun shi. Buɗewa ta yi ta ga babu ko alamar an yi amfani da toilet ɗin ma yau gaba ɗaya. Don haka ƙara gyarawa ta yi ta feshe shi da room freshener. Ta fito za ta fara gyaran main office ɗin sai ta ji wayarta na ringing. Cirowa ta yi ta ga lambar Hamma, don haka ta aje sharar ta nufi ofis ɗin shi. Bayan sun gaisa yake tambayar ta ta shiga kicin ɗin da ke ofis ɗin, ta ce mai ta shiga kicin ɗin da ke ofis, ta ce mai a'a, ya ce to ta je ta duba, ya sa an ajiye mata duk wani abin amfani da za ta iya buƙata. Saboda yana so a kula da cin abincin Akif. Kula da cin abincin Akif ya dawo hannunta. Bai ba ta damar cewa komai ba ya ce, "Wannan shi ne timetable ɗin abincinsa, za ki iya tafiya. Abin da duk babu ki min text, zan sa a kawo miki." Tashi ta yi ba tare da ta ce komai ba, ta san duk abin da Hamma zai yi yana da dalilin shi. Wannan tunanin da ‘yan wasu dabarar da ba a rasa ba ne suka kawo ta ofis. Ta ƙarasa gyaran komai ya ƙara fitowa ɗas ta koma. Dama komai sabo ne, ga shi kuma ya samu gyara yadda ya kamata. Duba timetable ɗin ta yi, nan da nan ta haɗa duk wani abu da ya kamata. Ta hau aiki cikin lokaci ƙanƙani ta kusa kammala girkinta. Akif na barcinsa mai daɗi cike da mafarkin Noor ɗinsa ya ɗan juya zai gyara kwanciya. Ware ido ya yi yana ƙarewa inda yake kallo. In bai manta ba a ofis yake. Tashi ya yi ya zauna sosai, a hankali hancinsa ya ringa ɗauko mai ƙamshin abinci mai daɗi yana tashi. Sake baje hanci ya yi, nan da nan ya ji a cikin shi na murɗawa alamar yunwa. Don haka a natse ya tashi ya fito cikin ofis ɗin shi. Kallo ɗaya ya ma ofis ɗin ya san an gyara. Don haka toilet ya shiga ya rage mara sannan ya wanke fuska ya ɗau towel ya goge ya fito. Kamar ba shi ya tashi barci yanzu ba. Fitowa ya yi, ya yi daidai da ta ajiye tray ɗin da ta jera abinci a kai, ya nufi gurin ya tsaya yana ƙoƙarin ganin abin da take a gurin. Shi kam bai ma san ya take bai ma san ya take hijabinta ba. Ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru amma bata kawo cewa yana bayanta ba, tunda bata ji alamun tafiya ba ko kaɗan. Don haka ta ɗago da ƙarfinta, saura kaɗan ta faɗi ya yi azamar riƙe ta. Sai dai ba shiri ya sake ta don wani spark ya ji tun daga tafin ƙafar shi har ƙwaƙwalwar shi. Ita ma Ummin hakan ne a gare ta don tsoro ne ya cika ta sosai, gani take shi kenan ƙaryarta ta ƙare. Saboda haka ta fara karanto duk addu'ar nan da samun sassauci kan duk abin da zai biyo baya. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahla. Da ƙyar ya samu ya ja ƙafafun shi ya bar gurin yana ƙoƙarin kau da duban tunaninnikan da ke kai kawo a ranshi. Kujera ya jawo ya zauna sannan ya jawo laptop ɗin shi yana ɗan daddannawa ba don ya san abin da yake ba.
Addu'a ya fara don kawar da duk wani bahagon tunani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.